Hukumomin tsaro a ƙasar Nijar sun ba da sanarwar kashe gwamman 'yan ta'adda, yayin da sojoji shida suka rasu, wasu 18 suka ji rauni sakamakon gumurzun da aka yi a arewacin jihar Tillaberi. Yayin da wasu 'yan ƙasar ke kallon abin a matsayin galaba a kan abokan gaba, wasu kuwa na gargaɗin mahukunta su ƙara zage damtse don tunkarar wannan al'amari da ke zama tamkar ana magani kai yana ƙaba. Lamarin ya faru ne a cikin daren ranar Lahadi wayewar garin Litinin 16 ga watan Oktoba shekarar 2023, lokacin da wasu dakarun tsaro na Operation Niyya da ke aikin sintiri a karkarar Lemdu da ke da tazarar kilomita 50 a arewa maso yammacin Tera suka yi kicibis da wasu 'yan bindiga. An dai ɗauki lokaci mai tsawo ana ɓarin wuta, inda sojojin Nijar suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 31, kodayake sojoji shida sun rasu, wasu 18 suka ji rauni, waɗanda aka kwantar a wani asibitin Yamai, kamar yadda aka bayyana a sanarwar ofishin ministan tsaron ƙasa. Wani jami'in fafutuka kuma mazaunin jihar Tillaberi, Ibrahim Mamudu, ya jinjina wa sojojin Nijar abin da ya kira jajircewarsu a yaƙi da 'yan ta'adda. Sanarwar ta ƙara da cewa baradan sun lalata babura 14 na 'yan ta'adda, sannan sun ƙwace bindigogi shida ƙirar AK-47 da samfurin M80. Wannan shi ne karon da ba adadi da ake fuskantar harin ta'addanci a jihar Tillaberi a tsawon watanni 2 na baya-bayan nan. Jigo a ƙungiyar fararen hula ta Nijar, Salihu Ahmadu, na mai yi wa hukumomin hannunka mai sanda game da abubuwan da ke wakana a garuruwan da ke maƙwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso. A wani labari na daban da ke da nasaba da matsalar tsaro, rahotanni da ba na gwamnati ba sun ayyana cewa al'ummomin ƙauyuka da dama na jihar Tillaberi mai iyaka da Burkina Faso sun tsere daga matsugunansu don samun mafaka a garuruwan Tamo da Torodi bayan da 'yan bindiga suka umarce su su fice ko kuma su kuka da abin da ka iya biyo baya. Wani bidiyo mai nasaba da wannan labari da aka wallafa a kafafen sada zumunta na nuna mata da yara ƙanana sun taru a farfajiyar wata makaranta da ke kama da sansanin 'yan gudun hijira. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara ba wa sojojin Nijar nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasashenmu, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.